To masu kallonmu, ‘'yar Kabiruwa Bahagon Horo yanzu wato ya dira garin na jihar Jigawa a garin Babura, jihar Jigawan Najeriya. Masu kallonmu, gashi nan Buban ɗan Gulbi ya ɗauko taken shi. To, gashi nan dai ana ɗaukar wannan tambari na mai gidan shi wato Ashiru Horo. To masu kallonmu, ‘'yar Kabiruwa Bahagon Horon kenan a gaban Buban ɗan Gulbin. To masu kallonmu, Ashiru Horo Bahagon Horon kenan ‘'yar Kabiruwa. To, ga dai Bolokon Dogon Auta ga kuma ‘'yar Kabiruwa Bahagon Horo. To masu kallonmu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. To, a gurguje yau dai Juma'a masu kallonmu, sai gashi an yi babban bako, wato sabon wato shi ma bako, ko da yake ba bako ba ne ba, ‘'yar Kabiruwa Bahagon Horo yau shi ya sauka jihar Jigawan Najeriya a kuma garin Baburan masu kallonmu. Gashi nan sun take sun raba rana tsakaninsa da shi da Bolokon Dogon Auta. Mai bulun wandan dai shi ne ‘'yar Kabiruwa Bahagon Horon daga ɓangaren arewa, Jamus kenan. Shi kuma mai baƙin wandan shi ne Bolokon Dogon Auta daga ɓangaren wato kudu. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Wannan wasa dama an ɗan sha haɗuwa kusan ya ma fi a ƙirga, amma dai ba a taɓa haɗuwa ba a dai wannan gari na jihar Jigawa sai a wannan lokaci. To, ga dai wannan wasa nan. To, ga dai wannan wasa na masu kallonmu. Wallahi ya sace shi ya lafta mai hannu, sai dai Bolokon kamar jaki yake, wallahi ya cinye wannan hari. To, komai kuma na iya faruwa dama shi wannan wasa in dai an haɗu. Tsakanin Bolokon Dogon Autan da kuma ‘'yar Kabiruwa Bahagon Hora. To, ina ta san kalwa kenan, kalwa ta san ina.
Na naira 100,000. Abin da ke faruwa, ɗan kallo ne ya bada kuɗi, kuma ranar da ya ce zai bada kuɗin, daga ranar har yanzu ba mu ƙara ganin shi ba. Saboda haka dan muka ga bai inganta ba. Amma yanzu na ji wani ya ce ya sa 10,000. 10,000 ga sa.
To, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan.
Amma kuma ai magana gaskiya gaskiya ce, ko ba haka bane bai ta magana gaskiya a faɗe ta. Kullum ana cewa ne idan ba kuɗi kwanakin ba an ci an zama. Mutumin da ya ce kawo a sunan shi. Dole kuma ya tayi bai bada kuɗi ba. Idan na ce zan damban 100,000, idan aka yi damban 100,000 ya zai ba 100,000.
To, ga dai wannan wasa nan an ƙara dai dawowa bayan an sha ruwa tsakanin ‘'yar Kabiruwa Bahagon Horon da kuma Bolokon da Ibrahim gyara mana.
A wannan gidan dai yanda ake yi, ko na ce zai saba 100,000, ka san ƙarya nake. Cinikin gidan ba duka bai kai 50,000 ba, balle ya saba 100,000, kuma ana yi a samu. Amma yanzu dambe muna neman ƙari a 10,000, ita ƙungiya za ta sa wani abu.
To ga dai wannan wasa nan ana bakatan ‘yan banza masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, billahi lazi yana harbo rocket, ‘yan Kabiruwan sai dai bolokon yana cinyewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi wannan hagun tashi tashi take yi masu kallon mu. Alƙalin wasa. To, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin ‘yan Kabiruwa Bahagon Horon da kuma wato shi bolokon dogon autan. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu, ‘yan Kabiru wanda ya ƙara tashi, amma dai bai sami yadda yake so ba. To, ga dai wannan wasa nan. Ga buban ɗan gulbi nan.
Sarki ɗan Isa, Allah ya kama
To, ga dai wannan wasa nan. Masu kallonmu, wallahi ga dai wannan wasa nan ana ta kai farmaki mai kyau tsakanin bolokon dogon auta. Wallahi ya tafi ya dawo, wallahi ya tafi ya dawo masu kallonmu. Wallahi ya leƙa lahira ya dawo. To masu kallonmu, dogon sarƙan gurma da kenan buban ɗan gulbin ya ɗauko wa ƙasa masu kallonmu.
A saurara, ko ba haka ba?
To, shagon autan kudawa ne nan kuma.
Bismillah shagon arma. Kai! Bahago ya aka yi ne? Ya aka yi bahago?
To, shagon autan kudawa.
Ka sai yanzu kai a marama, idan za a yi dan ba a yi magana ta gaskiya, in za a yi a ba da kuɗi. Yanzu yadda ake yanayin nan, idan ka sa kuɗi ba ka ba da ba, ka baka yi adalci ba. Ko ba haka ba? Amma mutanen da suka turo ka suka ce a zo a yi shawara, na tabbatar za su ba da gudunmuwa. Za su ba da gudunmuwa, na tabbatar suna ba da gudunmuwa.
To masu kallonmu.
Shagwara za ka yi dambe naira 50,000 gobe kan dogon sarƙa.
To ga dai wannan wasa nan tsakanin shagon autan kudawan da kuma shi wannan bahagon arewan, wanda dai ba mu san sunansa ba sai nan gaba.
Za ka yi. Kai za ka yi dambe gobe naira 50,000 dogon sarƙa ba ta minti 50 guda. Yauwa, za ka yi dambe 50,000 gobe.
Mai farin wandon shine bahagon arewan daga ɓangaren arewa, shi kuma mai baƙin wandon shine shagon autan kudawan daga ɓangaren kudu.
Baba. To ka ji abin da ya ce dogon sarƙa yana da gaskiya. Ya ce gobe za a dambe da shi shagon arma na 50,000. Amma yana jin tsoro gobe a zo a hana damba. Kuma yana da gaskiya. To dogon sarƙa idan hana damba gobe ba a yi ba, za ka yi dambe da shagon garkuwa na 50,000. Shi kenan. Shi da makuwa dai samu ya ce.
To ga dai wannan wasa nan ana cin kunama kwaɗo tsakanin bahagon arewan da kuma shagon autan kudawan.
Kai Ibrahim, la ilaha illallah. Wallahi mai ƙarfi da mai wayo ga dambe tsakanin mai ƙarfi da mai wayo. Mai ƙarfi da mai wayo ba turi ba nan, ba turi ga dambe nan tsakanin mai ƙarfi da mai wayo. Tsakanin mai ƙarfi da mai wayo da nan wanne da mana gaba.
To ga dai wannan wasa.
Ba wuta da shi da kunne ko? Ba hago da shi da ba hago da shi da dogon bagayi. Kai!
To ga dai wannan wasa nan, wallahi shagon autan kudawan yana kai hare, sai dai wannan mai ƙarfin bahagon yana cinyewa.
Ibrahim wanda bugun zai buge bai buge mai ƙarfi wallahi. Kai ƙoƙari ka riƙa bugun ciki, shi ke rage ƙarfin ƙato. Bugun ciki shi ke rage ƙarfin ƙato.
Shagon ka ji abin dogon sarƙa ya ce, gobe za ku yi dambe na ₦50,000, ka tawo da shi, ka tafi ka je ka yi addu'o'inka. Ina Alhaji, ina na malama, ku to ku yi addu'o'i, ku kwana cikin kabari, ku kwana makabarta. Na malama mai lokaci gobe akwai dambe na gidan da ɗan damben bikin ne a taimake shi, a taimake shi gobe a mai ajo nan gidan.
To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin shi wannan mai ƙarfin bahagon da kuma wato shagon autan kudawan.
Yana da kallon ka wallahi. A gaban shi ake lambar loto. Yana kallon ka Ibrahim. Yana kallon ka. La ilaha illallah.
To, mu dai nan ƙarar duka muke ji.
Gaban ubangidana. Ba ni gudu gaban ubangidana. Lambar loto ya ce ba haka ko da shi ba. Ba haka bai shi ba. Na malama yana ta dariya yana cewa ba hago ka ba ni shi. La ilaha abin fashi. Abin fashi ɗan dambe. Subhanallahi. Subhanallahi. Jama'a kowa gobe ya tawo ya kallo dambe tsakanin shagon arba. La ilaha illallah.
To, gashi nan dai wannan wasa ana ta uwar watsi masu kallonmu. Wallahi shagon autan kudawan yana kai hari, amma dai wannan bakudan, wannan bahagon ba arewacin yana cinyewa.
Ya ce wane ne kai yanzu za na malama na kallon ka ba hago. Lambar loto na kallon ka. Auta auta. Subhanallahi.
To, gashi dai wannan wasa nan, ga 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 dai wannan wasa.
A sha ruwa madari. A zagaya a samu wani abu.
To, aljanin ‘yan mage ne kuma shi ma yau ya shigo garin bayan ya je Katsina ya dawo. To, masu kallonmu, wallahi shi dai wancan ba arewacin da dukkan alamu dai yana da kyau, sai dai shi aljanin ya fi shi wayo.
Ɗan buhun mai yasan buƙata ba kuɗin nan. Ba shi ne ba shi ne ya gaji ya gaji ya gaji ya gaji ya ɗan ƙaramar sauro nan. Ya gaji.
To, masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, tsakanin aljanin ‘yan magen da kuma shi wannan ɗan autan arewan.
Ba wani wayan da zai ma wallahi. Kaka bari ya ma wayo in ka shege. In ka shege ka buge ba zare ba zare ba zare ba zare macuci.
To, ga dai wannan wasa nan ƙara dawowa tsakanin aljanin ‘yan magen da kuma wato ayya ya masu kallonmu, wallahi aljanin ‘yan magen dai ya hallaka autan arewatawan masu kallonmu. Ga buban ɗan gulbi can ya tafi da shi zai zagaya da shi. To masu kallonmu, wallahi wasa ne ya haɗu unexpected tsakanin Tunde Shagon Inda da kuma Musan Ebola. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Tunde Shagon Inda da kuma Musan Ebola. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji kan mafari, Alhaji baban gida, ga yaron naka nan Tunde Shagon Inda. To, Lawai Mamu, ina wato Bukar ɗan Kaduna, ga dai yaron naku nan, wallahi lafta mai hannu ake yi. To, amma dai kamar jaki yake. Dai wannan rago-rago nan an ƙara zuwa an haɗe, gashi nan ana bakacen 'yan banza dab da magariba masu kallonmu tsakanin Musan Ibolan da kuma Tunde Shagon Inda. To, ma ga komai fa na iya faruwa wallahi, duk da dai Musan Ibolan jaki ne. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. Tunde Shagon Inda gashi nan ana bakacen 'yan banza.
Gashi nan ana cin kunama kwaɗo tsakanin Tunde Shagon Indan da kuma Musan Ibola. To, alƙalin wasa ya raba wannan wasa, sai gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai.